Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka. Idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka. In ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ba ta wani sauraron ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. In dai namiji saurayi kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah son ta kake yi da aure, son aure kake mata, aurenta za ka yi. To wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwar taka, to sai dai maganar aure da yardar Allah, sai dai maganar aure da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. Amma in dai ka yi shi akan budurwarka, to za ka samu soyayya da ƙauna daga wajenta in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla daga kan asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa. Yauwa, da an yi assalatu sai ka zo masallaci ayi sallah da kai cikin jam'i. Da an kira azahar sai ka zo ayi sallah da kai cikin jam'i. Da an kira la'asar sai ka zo ayi sallah da kai cikin jam'i. Da an kira magariba sai ka zo ayi sallah da kai cikin jam'i. Da an kira isha sai ka zo ayi sallah da kai cikin jam'i. To a lokacin da ka idar da sallan farillan ne za ka yi. Yauwa, to idan ka zo da asuba an yi sallah da kai a cikin masallaci, an idar da sallah, to sai ka yi istigfari 100. Bayan an idar da sallar asubahi sai ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku.
Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim." Sai ka ƙudurta niyya ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi shi ne da niyyar Allah budurwa ta wance." Sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka. Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Sai ka yi wuridinsa 900 da asuba, da azahar ma 900, da la'asar ma 900, da magariba ma 900, da isha ma 900. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo zabi guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin mallakar, in dai ka tabbata tsakaninka da Allah san yarinyar budurwar santa kake yi da aure, aurenta za ka yi. In dai ka yi wannan sirrin a kanta, to sai dai maganar aure da yardar Allah, sai dai maganar aure da yardar Allah. In dai ka yi shi, in dai ka tabbata tsakaninka da Allah san aure kake mata, aurenta za ka yi. To in dai ka yi wannan, sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.